Ahlus Sunnah wal Jama'a, ni dan aqida Ahlus Sunnah wal Jama'a. To haka dai ci gaba, wal muslimuna kaza kaza kaza. To sannan sai ya ce kuma, wa ma hiya shakhsiyatu tarikhiyya allati nalat ijabakum aksara min ghairiha? Shehu, wa ya taba burge ka a duniya? Me ya kayatar da kai? A kai ma ka san abin da zaka faɗi. Ni na ganin ma wannan tambaya ce ta ce wa in tas'aluni an habibi wa sayyidi faɗa habibullahi mal gairu ma wa ma. A wani guri, fa in tas'aluni an habibi wa mazhabi jawabi rasulullahi ina ujibu. Yace annabi zan gaya ku. To shi dalilin da yasa ne ya zifa yi mashi wannan tambaya, saboda shugaban Misra, shugaban Maka ya yi wa malamai yau a sashi daga can gefe saboda mura. Can dai bakin ƙofa, a bakin ƙofa za a sai. Yawwa, kai ki bakin ƙofa. Yanzu da za a kama mura saboda to saboda haka kaji yadda Shehu yake radiyallahu anhu. Sai Shehu ya ce, wa kace wa yake burge ni? Sai ya ce Sayyidi Muhammadu bin Abdullahi khatimun nabiyina wa imamul mursalin qad'an. Yace billahi ladhi banda shi ba wanda nake so a duniya. Saboda tambayar da ya masa, saboda Sarki Faisal ya yi wa malamai hadiyar da duk wanda aka tambaya wannan tambayar cewa zai Sarki Faisal ya ƙayatar da ni, ya yi mana hadiya, ya mana kyauta sosai. Aka koro wa shi wannan tambaya, ya ce a ni Sayyidi Muhammadu bin Abdullahi khatimun nabiyina wa imamul mursalin qad'an. Ha, dan jarida ya ji wannan tambaya, ya ji wannan ansa, sai ce wa man gairuhu? Faɗi na biyu. Sai ya ce ashabuhu alhudatul abdal. Wallahi tallahi malam, ya zama wajibi mu koyi da Shehu ta hanya madaidaiciya, musan waye shi. Wannan hautsini da ƙura da take tashi ta ciki da ta waje, ya kamata mu tsaya mu nutsu mu tara hankalin. Sai ce wa man gairuhu? Ya ce ashabuhu alhudatul abdal, sahabbansa shiryayyu kuma sadaukai. Sai ce summa inni a ajabu bi kulli musulmi, duk musulmi ina son sa, ala qadari hazzihi min mirasin nubuwwati uluman wa akhlaqan. Allahu akbar. Yace ina son kowane musulmi gwargwadon abin da ya samu igada a gurin annabi na ilimi da kyan hali mai kyau. Wannan shine Shehu Ibrahim, shine Shehu. Zantukansa sun shiga wani irin wadi a yau ta ciki da waje. Mu a ciki sai ka ji ana ɗauko zantukansa ana gaggatsa su, ba a je su malam sun yi bayani. A same su, in za ka yi inkari ka zo ka samu Shehu ma Nura ka ce abu kaza da kuka faɗa a karatunku me kuke nufi? Sai su yi ma bayani. A'a, amma kai ne da iyaka fahimtar ka za ka je kai ka iya SAS, ka yi SAS ko ka yi diploma a legal, ka ce da shi za ka yi wa Shehu hukunci. Wallahi ba ka yi ba, ba ka yi ba wallahi. Mu ɗin daga cikinmu akwai wannan matsalolin, a wajen kuma akwai su. Shine matsalar da kuma a yau a tsarin academic line, tsarin koyarwa, yau sun yarda da wannan matsalar da ake ciki, cewa saƙon marubuci da kuma fahimtar makaranci yau su ne bala'in duniya. Saƙon marubuci da fahimtar makaranci, a nan musiba take game duniya yau. Marubuci ya rubuta saƙonsa ya mutu, kai makaranci ya ɗauki saƙonsa, shi marubuci ya yi gabas, kai makaranci da ka zo daga baya ka yi yamma, ka ce nan yake nufi, shi ko ba haka ba ne, ba kuma haka yake nufi ba. Shehu radiyallahu anhu, duk wani abu da za a yi, wata kalma da ya faɗa ina cewa fa minhu atani al-ilm wal faidu wal huda. Ni daga annabi na sami ilimi.
Na samu faila, na samu shirya. Sai kuma ya ce wa qad fuqtu fil irfani man kana ya'rifu. Malam, duk masani yau a bayana yake wallahi. Ai wannan salo ne na malamai. Yan sai ka ce ka ji irin saban nasu. Ya malam, yare ne na malamai, tun da kai baka san shi ba, ba ruwan. Yanzu al-Imam Suyuti a cikin Mu'tarakul Aqran cewa yake a cikin wannan littafin Mu'tarakul Aqran: auda'atu fihi min ad-daqaiqi wal haqa'iqi war raqaiqi ma law ramahu ahadun gairi lam yajid ila zalika sabila. Yace wallahi a littafin nan na zuba siraran ilimin da ido ma baya ganin su, na zuba ilimai masu zurfi. Yace iliman da na zuba a ciki a doron ƙasa yau duk wanda ya nufi zai haka, wallahi in ba ni ba, ba mai iyawa. Kaji yare ne irin nasu, waye sa kuma ya jamar. To shine sai Shehu Ibrahim sai ya ce tara za ka shaɗa wai da na ce na fi kowa ilimi yau, kana ganin shaɗahi ne irin na malaman na auliyau su dinga magana a kan lisani na wata halara? Am tarahu tahaddusa bi ni'ama'ihi, ko kana ganin abin da na faɗa ɗin nan tahaddusi ne da ni'imar Allah? Am zaka minhu ta'arrufu, ko ku a sanar da kai ne abin da dama Allah ya shirya haka an gama. Shehu Ibrahim sai ya ce faman sha'a za au zaka, an kaga dama ka ce shaɗahi ne, an kaga dama ka ce tahaddusi nake da ni'imar Allah, wannan duk aikin ka ne ba aiki na ba ne. Ni dai inna ma muradi, ni dai muradi na sanal badar allazi minhu agrifu, yaban annabi kawai nake yi. Da kaji na faɗi na ce wa minhu atanil ilmu wal faiz wal huda wa qad fuqtu fil irfani man kana arifu. To ni muradi na, kar ka yanke hukunci, ni ga manufata, manufata shine annabi nake wa yabo kawai. Ga ni nan baƙar fata, na samu baiwa iri kaza iri kaza, amma gaba ɗaya duk saboda alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara masa zira da aminci. To alhamdulillah, dama riƙe gurin muka yi kafin su sai ya biya ƙara su. Ga su Shehu Nura ya ƙara su, kuma na ƙara yin tazkira tunda ana ɗauka. ‘Yan uwanmu samari, musamman waɗanda su kwakwalwarsu tana cikin nutsuwa da kyau. Gaskiya mu faɗa wa kanmu gaskiya. Wallahi tallahi malam, lokaci ne yanzu da ba da kansakali ba, ba da zage-zage ba ya kamata mu yi wa hanyar shehu aiki. Ba da zagi ba, ba da cin mutunci ba, ba da wulakanci ba. Mu yi wa shehu aiki ta hanyar da ya kamata a yi masa aiki, ta hanyar ilimi, ta hanyar ilimi, ta hanyar karatu. Lokaci ne yanzu da dukkan ma'abotan faida, wallahi malam, akwai ran da in muna karatun Kashiful Ilbas da waɗansu yan uwa, wallahi sai na yi kamar na yi hawaye malam. Sai ka ga mu kanmu ma tukunna, ai farko ma muna buƙatar mu da muke kan harkar ma mu san wai harkar da muke mece ce ita. To saboda haka kuma Allah bai ban mu a wofince ba, ya ban mu da malamai na Allah, ga mu nan muna tare da su da'ima. Ba za a san tsadar su ba sai ran da babu su, sai a ce ina ma su wanda suna nan, mun san hazaƙar su kan kaza kan kaza kan kaza, amma saboda ana tare kamar arha ake ganin su. To alhamdulillah, ga irin su Shehu Man Nura, Allah ya azurta mu da su.
A sunan ƙungiyar wani ya ga rubuta ra'ayi ahlul baiti fi muhabbati Rasulullahi wa khidmatin, to shi dan me za a ce wa khidmatin faidati Tijaniya? Sai na ce to fahimtar ka ce kai kake ganin ta saba.
Eh, to wannan wani
Ita ta haife mu.
Da ai wannan duka wani abu ne daban na ai wannan bai wuce ma ta'adil za a yi kurin, ko ma in menene yake da shi sai ya zo da bayanin. Yawwa, ya ce to kai naka bayanin, mu kuma ga manufanmu. Eh, wannan ya gama da wannan. Ai yanzu salam da ake magana tukunna, kai dai kana ji yanzu irin abubuwan da ake yi musamman a kafafen sadarwa. Da muna roƙon Ubangiji Allah ya ba mu tadaruki, Allah ya riskar da mu, Allah ya ba mu dacewa.
To saboda duba da yanayin lokaci, yau gashi an yi sanitation ɗin nan. To dama ni 10 aka ce mun, gashi 10 na zo nan kuma. To saboda haka yanzu ni zan dakata a nan, kuma za a ci gaba da yi. Allah ya sa albarka, Allah kuma ya amfane mu da waɗannan bayin Allah. Allah ya sa kuma mu bi su ta inda Allah yake so a bi su. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya shehi, akram kallah.
Allah ya sa.
Allah akbar, zai
Alhamdulillah.
Insha Allah za mu saurari bayani na gaba. Yan uwa, muna cikin ake cewa maulidi.
Dai ba ya cewa
Sai
ya ce Allah sanya alheri. Allah sanya ni ma dan kurin da to Allah na da wani alƙawari a nan. Gode.
Komai ma namu, Allah ya saka alheri. Sai za mu saurari nasa jawabin.
Daga nan saboda lafiya.
Yawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. حسبنا الله ونعم الوكيل. Bayan haka muna ƙara gode wa Allah madaukakin sarki wanda ya samar da mu, ya raya mu, ya ba mu lafiya, ya ƙara nuna mana wannan lokaci mai albarka wanda aka saba gudanar da wannan zama a wannan zawiya ta babanmu a Sheikh Malam Abubakar Hanga, wanda aka fi sani da Malam Garba Hanga, Allah ji kansa, bisa jagorancin Khalifa Sheikh Malam Ado, Allah ya ƙara mar lafiya, da kuma ɗanmu Malam Usman da ɗan uwa ma wanda yake dafa musu a cikin waɗannan harkoki, Allah ya saka da alkhairi. Ɗan uwa, yau an tashi da wani irin yanayi. Yanzu ni ma 12 ni ne na sa wani taro a zawiyar Alhaji Obaringin ƙarfe 12, kuma ni ne shugaban zaman. Gashi yanzu saura kwata. Saboda haka magana da zan yi ba za ta fi minti 10 ba kurin ai mun rangwame, saboda an tashi da sanitation ɗin duk sai al'amura suka hargitse. Saboda haka ɗan uwa, kamar yadda muka ji Malam Ibrahim yana magana, wato wannan matafiya ta mu ta magabata na ƙwarai an gina ta akan ilimi, kuma malamai ne a cikinta. Duk wanda ba malami ba, idan ya sa baki a ciki, to zai zama ya yi rigima ne kurum. Shi yasa wajibi ne wannan abin da Malam Ibrahim ke gaya mana yanzu, a tashi a yi karatu, a tashi a yi ilimi, ita ce mafita kurum. Ba mu ce malamanmu, shehunanmu ma'asumai ba ne, amma dai mahafuzai ne a mafi yawan lokaci. Bambanci tsakanin ma'asumi, wanda baya laifi gaba ɗaya, shine ma'asum, kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine wanda shehu yake faɗa a cikin tani'a, in an tambaye ka man zallazi ma sa'a qat wa man lahul husna faqat Muhammadu al-Hadi allazi alaihi Jibril haba. In an tambaye ka wane ne wanda ma sa'a qattu, shi a rayuwarsa gaba ɗaya bai taɓa yin ba daidai ba, shi bai taɓa yin wani abu ba daidai ba, shi komai nasa mai kyau ne. Wa man lahul husna faqat. In an tambaye ka wane ne komai nasa mai kyau ne, in baka gane ba, shehu ya baka amsa: Muhammadu al-Hadi allazi alaihi Jibrilu haba, shine Annabi Muhammad al-Hadi, mai shiryarwa, wanda Jibril ya ta sauka, ya ta sauka, ya ta sauka, ya ta sauka a gare shi. Mun ce wani annabin, wani manzan, Ya zo masa sau 10, wani sau 5, wani sau 20, wani sau 30. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai da Jibril ya zo wajensa sau 124,000. Wani zuwan ma zuwa yayi yayi gaisuwa kurin. Wani zuwan zuwa yayi ya kawo saƙon Allah yana gaida matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Khadija. Ina fata an fahimci wannan. Wannan irin haka yi ta zuwa, yi ta zuwa, yi ta zuwa. To shine Annabi Muhammad sallallahu. Wannan ita ce aqidar mu da mu da malaman mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma'asumi ne, baya laifi, bai taɓa yi ba. Kuma haka sai Ibrahim ya koya mana, haka malaman mu suka koya mana, haka iyayen mu suka koya mana. Shine na sha faɗa a wasu wurare cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kansa wata rana ana zaune sai yake cewa da sahabbai, ba wani ɗaya daga cikinku, ba wani ɗaya daga cikinku sai yana da aboki na zama mala'ika, kuma sai yana da aboki na zama aljani. Ba wani a cikinku sai yana da waɗannan abubuwan guda biyu. Sai wani sahabi ya ce, ya Rasulullahi, hatta anta, har kai ma kana da waɗannan? Ya ce, hanni ma ina da su, sai dai ni a dama mala'iku ba su ake magana ba, su ai la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wajen aljanin suke tambaya, har kai ma kana da aljanin ya Rasulullah? Yace hatta ana, hanni din, sai dai ni Allah ya taimake ni akan nawa aljanin, fa aslama, ni nawa aljanin ya musulunta. A wata riwayar hadisin ko a wani wasali na hadisin, wasu malaman suka ce a riwayar hadisin ko wasalin hadisin, illa annani a'anani Allahu alaihi, sai dai ni Allah ya taimake ni akan nawa aljanin, fa aslamu, fa aslamu, ina kuɓuta daga sharrinsa. Ɗaya wasalin fa aslama, Allah ya taimake ni akan nawa aljanin ya musulunta. Ɗaya wasalin, ni Allah ya taimake ni akan nawa aljanin fa aslamu, ina kuɓuta daga sharrinsa. An samu ma gimshikan malamai guda biyu a duniya sun tattauna akan waɗannan wasalan guda biyu, Sayyidi Alƙali Iyad da Sayyidi Malam Khattabi. Waɗannan malamai ne guda biyu, masanan hadisi, masanan fiqh, masanan tafsiri. Shi Malam Khattabi ya ce ya ɗauki fa aslamu, Allah ya taimake ni akan nawa aljannan, ina kuɓuta daga sharrinsa. Malam Alƙali Iyad ya ce, a Malam Khattabi, ai lafazin fa aslama ya fi kyau, saboda wata riwaya ta hadisi cewa fala ya amurni illa bi khairi, saboda baya umarta ta sai da alkhairi na aljanna. Kaga fa aslama yafi. Saboda haka muka ɗauki magana Alƙali Iyad. To Alƙali Iyad ya ce ittifaqin malamai ahlus sunna wal jama'a, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma'asumi ne, ma'asumi ne, baya laifi da idanuwansa, baya laifi da hannayensa, baya laifi da dukkan gaɓoɓinsa. Allah ya tsare shi ga barin yin abin da ba daidai ba. Wannan kuma Alkur'ani ya tabbatar da wannan. Alam nashrah laka sadrak, an wannan ƙirjin, wannan zuciyar wasai take, an yaye duk wani abin damuwa, an yanka ta ɗaya, biyu, uku. Lokacin yana ɗan ƙarami, shekara 4, an kwantar da shi, an tsaga ƙirjin, an ɗauko zuciyar, an tsaga ta, an fitar da rabon shaiɗan daga ciki, an zuba alkhairai, an maya an rufe, an maya an rufe, an shafe. An je ana gawa Halimatu Sadiya cewa ɗanki ya mutu, an kashe ɗanki. Ta taho ta ga menene, ko da sai ta zutar da shi a tsaye yana tafiya lafiya kalau sumul. Saboda haka an yi wannan, kuma lokacin da za a zo da annabta an yi wannan ƙarin wankewar, lokacin da za a Isra'i da Mi'raji da shi an ƙara yin wannan ƙarin wankewar. Saboda haka kam komai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lafiya kalau, baya laifi. Ma za galbasar wa ma tsaga, idanuwan nan ba su taɓa ganin ba daidai ba. In kaga sun ga ba daidai ba, to gyara shi za su yi, gyarawa za su yi. Harshensa, wa ma yantiqu anil hawa, Baya furuci da son zuciya, in huwa illa wahyun yuha. Da abin da ya faɗa wahayi aka yi masa. Hannunsa, wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Aiki ma in yayi sai Allah ya ce ba kai kai ba, ni na yi. Ma kadhabal fu'adu ma ra'a. Da abin da wannan zuciyar tasa ainihin wato ta kudirce ko ta yi, ba ta taɓa yin ba daidai ba. Wannan ya nuna mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam komai nasa garau ne. Waɗanda suke zaune da shi ma an wanke su sumul. Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansari wal ladzina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Sahabbai kenan. Mutanen gidansa ma an tsarkake su, komai nasa ba, sallallahu alaihi wasallama. To haka mu kudirin mu kenan akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabanin khawarijawa da shugabanninsu, su suna cewa a annabi yana yin laifi, har ma in yayi laifin yana tuba. Ibnu Taymiyya abin da ya faɗa kenan, cewa wai ba dan tuba wani babban lamari ne a wajen Allah ba, wai da Allah bai jarrabi mafificin halitta da yin zunubi ba. Haka malam Ibnu Taymiyya ya faɗa a cikin littattafansa. Wannan magana tsakanin fatawi nasa da littattafan almajiransa, an faɗi wannan magana ta fi sau 73. Kaga ba kokonto suke ba, ba kuskure ba ne, a su a wajen su dole in ma baka yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana zunubi ba, wai kai baka zama ahlus sunna ko jama'a ba. Mu ko muka ce ba mu yadda ba. Mu Alqur'ani ya wanke Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta ko ina, baya laifi. In ma kaga wani abu ya faru, to irin abun nan ne, wato dan a nuna in an yi kaza to ya za a yi. Tubansa, istighfarinsa ba dan yana laifi ba ne, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yana fahimci wannan. Amma malamanmu muna cewa za su iya yin daidai a mafi yawa saboda mahafuzai ne, Allah yakan kiyaye su daga mafi yawa. Amma ba mu ce masumai ba ne, za su iya ɗanyan yawa. To kuma kullum sai za suka ɗora kansu a istighfari, mu ma suka ce muna ci da istighfari. Suka ɗora kansu a la ilaha illallah, mu ma suka ce mai ta yi. Suka ɗora kansu a yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi, mu ma suka ce mai ta yi. Suka ɗora kansu a karatun Alkur'ani mai girma, mu ma suka ce mai ta yi. Wannan ita ce matafiyar mu. Saboda haka ya ƴan uwa, abinda Malam Ibrahim yake magana, to wajibi ne mu tsaya tsayin daka. Ita wannan ɗariƙar, in kana so ka amfana da ita, sai ka zama mai ladabi. Ladabi ya zama ladabi tsakaninka da 'yan uwa, ladabi tsakaninka da malamai, ladabi tsakaninka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi, ladabi tsakaninka da sahabbai, ladabi tsakaninka da shehunnai, to sai ka samu alkhairi. Ta'addubun fi zahirin wa batinin bihi yurqal mar'u fil mawatini, ita ce Ibrahim. Ka zama mai ladabi a zahirinka da batininka. Wannan ladabin bihi yurqal mar'u, da shine ana ake ɗaukaka darajar mutum fil mawatini, a duk inda yake. Wala in ka je ko ba a san ka ba a wani waje, in dai ka zuci ladabi, wallahi za ka je wani garin ba wanda ya san ka, amma za ka ga yadda mutunci zai zo maka saboda albarkar ka girmama, ka mutunta. To ko an san ka ko ba a san ka ba a wani waje, wallahi sai wannan sirrin yayi na so sai ya sa an girmama ka. Mun je aikin hajji ne ko umra da abokai da yawa, wasu masu ma irin wannan ra'ayin ne, Malam Ibrahim. Mun taho duk mun irin kaza maka, kowa in ya so kaya irin katon ledan nan, kowa ya ratayo tasa, wani ya ɗoro tasa. Sai kurum wasu suka zo suka ce lalle sai sun karɓi ledata. Na ce ku kuna fama da naku, ni ma ina fama da nawa. Ku suka ce a wala ai wallahi idan muka bakka da wannan kayan, to wallahi ba mu isa 'ya'ya ba, ba mu cika 'ya'ya ba wallahi. Wallahi malam, sai da suka karɓa suka ajiye ƴan uwansu da kayansu, su tsaya a inda suka karɓe mu ɗin nan, sai ya kai mu gida da kayana, sannan ya dawo su ɗauna su tafi. A fuska ba wanda na gane, ba wanda na gane a fuska. Saboda ka girmama, za a girmama ka ko a ina wallahi. Ta'addubun fi zahirin wa batinin bihi yurqal mar'u fil mawaqi, idi Sheikh Ibrahim Yas. Saboda haka yan uwa, Kafin a samu dukkan wani sirri a wannan ɗariƙar, to a zama mai masu ladabi. Ka girmama mahaifinka, ka girmama mahaifiyarka, ka girmama ƴan uwan mahaifinka, su ma iyayenka ne. Ka girmama ƴan uwan mahaifiyarka, su ma iyayenka ne. Ka girmama yayyanka, babban wa a matsayin uba yake. Ka girmama malaminka, ko wani malami ko baka san shi ba, mutunta shi, girmama shi. Allah subhanahu wa ta'ala in ya baka iko ka girmama su, to kana yi wa kanka foundation ne na a girmama ka a ko'ina. Kana yi wa 'ya'yanka foundation na a girmama su, a mutunta su a ko'ina. Amma da zaran ka yi wannan ‘yan tabarbajan, to ka yi wa kanka foundation na tabarbaje, ka yi wa 'ya'yanka foundation na tabarbaje. Wallahi ko a ina kake sai ka ga wannan tabarbajen ya bayyana. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu. Na so yin 'yan abubuwa masu yawa, amma kamar yadda na gaya muku, foundation na Alhaji Ubaringim, masallaci, zawiya da laburaransa da littattafan da suke ciki da wani ɓangare na gidansa, akwai cibiya, akwai babbar cibiya da take kula da makarantu ɓangare guda, wata take kula da makarantun da laburaren gaba ɗaya. To sai aka raba biyu, akwai masu kula da makarantu, akwai shugaba. To akwai mai kula da ɓangaren laburare da littattafan da ainihin masallaci da gidan. To ni ne ciyaman na wannan ɓangaren. Wajen na ga Malam Usman, wajen kwana nawa suka ce sai na sa musu mitin da muke na ƙarshen shekara. To lokacin muna ta hidimar maulidin shehu, na ce musu je in na sa muku yanzu wallahi ba zan iya cikawa ba, sau ku bari sai mun gama maulidi, in yi so sai ku magana. Shine suka aiko sai na sa musu yau ƙarfe 12. Saboda haka ko Malam Usman ya je yanzu saukoki wajen guda nawa ne duk saboda girman wannan zaman. Din na tura wasu, wasu kuma sai dai su ga ban je ba wallahi, saboda ba yadda za a yi. Zan zo nan, na ce ko minti 5 na yi, daga nan sai na ƙarasa can. Yanzu ga shi 12 saura minti 2. Kuma haƙuri, ɗan kalmomin nan da na faɗa, Allah ya musu albarka, Allah ya musu albarka. Mu zama masu ladabi, masu girmama magabata, mu ma za mu yi wa kanmu foundation, Allah zai girmama mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Za ka buɗe wannan account naka.
Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya kai shehi gida lafiya.